Karanta hadisai guda biyu insha Allah, hadisi na 60 da kuma hadisi na 61, shafi na 39. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan hasken alwala, yana ƙarƙashin kitabu tahara, babi na 5, at-targhibu fil wudu'i wa isbabihi. Ana kwaɗaitar da mu game da kiyaye alwala da cika alwala, domin idan aka ce isbaguhu, isbagul wudu'i tamamuhu. Me ake nufi da isbagul wudu da larabci? Al-imam Nawawi a sharhu sahihi Muslim a juz'i na 3 shafin 140 ya ce abin da ake nufi da isbagul wudu shine a cika alwala. Kuma haka ya zo a Mukhtaru Sihah, yana mujallar na farko shafin 141, isbagul wudu'i itmamuhu, a tabbata an cika alwala. Me ake nufi da cika alwala? Al-imam Zarqani mai littafin sharhin Muwatta a mujallar na farko shafin 125 ya ce huwa iblaguhu mawadi'ahu, a tabbata an isar da alwala a guraren da ya kamata a isar. A tabbata an isar da alwala zuwa ga guraren da shari'a ta tabbatar ana isarwa. Ifa'u kulli udwin haqqahu, a tabbata an ba ma kowace gaba hakkinta, wato kowace gaba ta alwala a tabbata an cika mata hakkinta. Saboda ka asali kalma ta isbagu daga asabigu, asabigu shine almughatta, abin da ya rufe. Saboda ka idan aka ce isbagul wudu'i ana nufin a rufe wurin alwalan gaba ɗaya, kada ya zama an bar kafa. Idan akwai iyakar alwala to a tabbata an isa ga wannan iyakar. An Abi Hurairata, an karbo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqul, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ummati, lallai al'ummata, yud'auna yawmal qiyamati, za a riƙa kiransu a ranar ƙiyama. Yud'auna, za a riƙa kiransu. Idan aka ce yud'auna ana nufin yunadawna au yusammauna, ko dai za a kira su a matsayin inkiya, ba sai an kira ka musulmi ba, sai a kira ka da wannan laƙabi, ko kuma yusammauna zai zama suna ga al'ummar Annabi Muhammad. Ɗayan biyu ne, kuma kowace malaman hadisi suna tabbatarwa. Idan aka ce yunadauna, maimakon a kira musulmi da sunansa sai a kira shi da wannan lakabi. Idan aka ce yusammauna zai zama sunan musulmai gaba ɗaya a ranar tashin kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama za a riƙa kiran al'ummata gurran muhajjalin, masu fararen goshi, masu fararen sawaye. Haka za a riƙa kiran al'ummar Annabi Muhammad. To ɗayan biyu ne, ko dai zai maye gurbin musulmai, kamar yadda ka sani a duniya ana kiran mu musulmai, amma a ranar hisabi wannan shine sunan, haka manzon Allah ya ba da labari. Ko kuma ya kasance kira kawai ake, amma sunan musulman yana nan. Za a riƙa kiran al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam gurran muhajjalin. Me ya dalili? Sai Annabi ya ce min atharil wudu, saboda tasirin alwala, saboda tasirin alwala. A littafin an-nihayatu fi garib hadis, Ibn al-Athir da yake fassara waɗannan kalmomi, yana juz'i na farko shafin 346, ya ce al-gurrul muhajjalun. Asali da larabci idan aka ce al-gurru al-muhajjalun, abin da ake nufi wato idan ana kiran musulmai da wannan suna a kiyama, ma'anarta bibu mawadi'il wudu'i min al-aidi wal wajhi wal aqdami, masu fararen gaɓuɓɓa, masu fararen hannuwa da fuska da kuma sawaye. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira mutane da wannan suna? Sai Ibn al-Asir ya ce ista'ara athar al-wudu'i fil wajhi wal yadaini war rijlaini lil insani, kamar yadda shi da kansa manzon Allah ya fassara abin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da zai sa a kira al'ummarsa masu fararen goshi, masu fararen sawaye.
Alladhi yakunu fi, saboda me an kamanta da dawakai min alfarasi, don daga cikin dawakai za ka samu akwai dokin da yana da farin fuska, yana da fararen kafafun gaba da kuma kafafun baya. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta yanda musulmi zai kasance a ranar tashin kiyama. Kaga ya nuna kenan waɗannan gaɓuɓɓa na musulmai za su zama farare. Wannan ma ya zo a Lisanul Arab, yana mujallar na 11 shafin 144. To sai dai a nan kamar yadda ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa inna ummati, lallai al'ummata, to za ka ɗauka kowane musulmi ne, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Ibn Taymiyya yana Majmu'u Fatawa, mujallar 35 shafin 105, ya ce inna ma takunu al-gurratu wat tahjilu liman tawadda'a wa salla. Kamar yadda ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, waye zai samu wannan alamar a jikinsa? Shine mutumin da yake alwala yana sallah. Fa biyadda wajhuhu bil wudu'i, saboda haka sai fuskarsa ta zama fara kal a kiyama saboda alwalar da yake ta yi. Wa biyaddat yadahu wa rijlahu bil wudu, hannuwansa da kafafunsa suka zama farare saboda me? Saboda alwala. Fa salla agarra muhajjalan. Saboda haka idan mutum yana sallah, waɗannan gaɓuɓɓa a wanke suke. Don haka yasa idan mutum yana sallah kamar fuskarsa fara ce, hannuwansa farare ne, haka nan kafafunsa ma farare ne. Sai ya ce to amma famallam ya tawadda, musulmi ne amma baya alwala mai kyau, walam yusalli, ko baya ma sallah din, lam yakun agarra wala muhajjala. Kar ka ɗauka wannan zai tashi a kiyama fuskarsa tana haske, hannuwansa da kafafunsa suna haske, ba zai yiwu ba. Wala yakunu alaihi simal muslimin, wannan tambari, wannan alamar da musulmai suke samu a kiyama, shi ba zai tashi da ita ba. Kaga ya gwada cewar dole sai kana alwala zaka tashi da wannan alamar, dole sai kana sallah zaka tashi da wannan alama. Amma idan mutum baya alwala mai kyau, ko da yana sallah, idan mutum baya alwala mai kyau ba zai tashi da wannan alamar ba. Idan mutum baya sallah ba zai tashi da wannan alamar ba, ko da musulmi ne. Saboda haka yasa Annabi ya ce min atharil wudu'i, kaga tasirin alwala ne. Don haka wanda baya alwalan ba zai samu wannan albarka ba. Allah ka tsare mu. To sai mu karasa hadisin, sai ya ce famanistata'a minkum, wanda zai iya a cikinku, an yutila gurratahu, ya tsawwala farin goshinsa, falyaf'al, to sai ya aikata. Wanda zai iya tsawwalawa, wanda zai iya tsawwala farin goshinsa, to sai ya aikata. Saboda idan aka ce za a tashi da fararen fuska, ai ni'ima ce, ai kaga kowa yana so. To idan kana son ya zama hasken naka ya ƙaru, to sai ka ƙara wato mahallin alwala. To wannan hadisin kamar yanda muka ji, riwaya ce ta al-Imam Bukhari, tana babu fadlil wudu, inda al-Imam Bukhari ke bayyana falalan alwala, wanda ke nuna maka alwala tana da falala. Allah ka samu dace da ita. Wal gurral muhajjaluna min athari wudu, a ina farkon littafin shine hadisi na 136. Hadisin yana Sahihu Muslim. Akwai babin da al-Imam Muslim yayi, babu istihbabi italatul gurrati wa tahjil fil wudu, shine hadisin 246. Amma hadisin shi ya bambanta da wancan lafazin, ko da yake mutum guda ne ya ruwaito daga cikin almajiran Abu Huraira, ana kiran shi Nu'aymu bin Abdullahi al-Mujmir. Nu'aymu bin Abdullahi al-Mujmir wani tabi'i ne, Allah ya masa rahama. To wannan tabi'in shi ya ba da labarin hadisin nan, wannan riwayar daga Abu Huraira. Yanda hadisin ya zo a Sahihu Muslim kenan, ya ce ra'aitu Abu Huraira ya tawadda'u, na taɓa ganin Abu Huraira yana alwala. Fagasala wajhahu, sai ya wanke fuskarsa. Fa asbagal wudu'a, sai ya cika alwalan. Kaji abin da ya faɗa a nan, wanda ya kamata mu lura da shi. Saboda haka yasa zaka ga kuskuren mutane, mutum yana alwala ya wanke fuska da hannu ɗaya, bai cika alwalar shi ba. Ai abin da Nu'aimu yake nufi, dan sai da ya magana akan wanke fuska, sai ya kawo kalmar fa asbagal wudu'a, sai ya cika alwalan.
Saboda haka yasa ka sa hannu biyu ka wanke fuska, shi ke sa ka cika alwalarka. Amma idan ka wanke fuska da hannu ɗaya, babu shakka ba zai isar ba kamar yadda a ce mutum ya sa hannuwa biyu. Wannan yana cikin tsawatarwar da al-Imam Shaukani a littafin Nailul Awtar zaka gani a mujallar na farko shafi na 45. To shi Nu'aimu yake ba da labarin alwalar Abu Huraira, ya ce Abu Huraira ya wanke fuskarsa sai ya cika alwalan. Abin da ya sa ya fara daga fuska, saboda da yawa akwai waɗanda ke ɗaukan farillar farko daga fuska, amma tun daga farkon alwala ake son ya zama to ka cika ɗin. Sun magasala ya da yumna, ya wanke hannunsa na dama, hatta a shara'a fil abudi, sai da ya shigar da damtse, wato ya shigar da damtse. Sun mai da yusra, sai hannunsa na hagu, hatta a shara'a fil abudi, har dai ya shigar da damtse. Sun masaha ra'sahu, sai ya shafa kansa. Sun magasala rijlahu yumna, sai wanke kafarsa ta dama, hatta a shara'a fi saqi, har sai da ya shigo farkon kwabri. Sun magasala rijlahu yusra, sai ya wanke kafarsa ta hagu, ya ce nan ma hatta a shara'a fi saƙi, sai da ya shigar da farkon kwabrinsa. Sun makala, to bayan Abu Huraira ya gama kenan, sai ya ce haka za ra'aitu Rasulallahi ya tawabba'u, haka na ga manzon Allah yana alwala. Makala sai ya ce ƙala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce antum al'agarrul muhajjaluna yawmal qiyama. Kaga wannan riwayar al-Imam Muslim kenan, maimakon inna ummati yud'auna, wanda riwaya ce ta al-Imam Bukhari. Manzon Allah ya ce antum, ku ɗin nan, annabi yana nufin mu al'ummarsa, al'agarrul muhajjaluna, mu ne masu fararen goshi, masu fararen sawaye a ranar tashin kiyama. Sai annabi ya ce min isbagil wudu'i, saboda cika alwala. Kaga annabi ya bayyana sababi. To sai manzon sai ya ce faman istata'a minkum, wanda zai iya a cikin ku, falyutil gurratahu wa tahjilahu, sai ya tsawwala farin goshinsa da fararen kafafunsa. A wannan riwaya ta al-Imam Muslim kenan, falyutil maimakon falyaf'al. Man istata'a minkum an yutila gurratahu falyaf'al. A sahihu Muslim, man istata'a minkum falyutil gurratahu wa tahjilahu. Ya zama wato kusan dai lafazin iri ɗaya ne. To wannan alwala ta Abu Huraira, don kamar da malaman hadisi suke sharhi, misali al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim lima ashkala min talkhis kitab Muslim, al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, wanda yana mujallar na farko, shafi na 498, ya ce abin da Abu Huraira, abin da Nu'aimu yake nufi, yake cewa a lokacin da Abu Huraira ya wanke hannunsa sai da ya shigar da damtsi, abin da yake nufi al-ishra'ul marwiyu an nabi sallallahu alaihi wasallam min hadisi Abi Huraira huwa mahmulun ala isti'abil mirfaqain. Abu Huraira yana nufin cewa a lokacin da annabi ya wanke hannun dama sai ya shigar da gwiwar hannun. Annabi bai tsaya kawai daga iya gwiwar ba, sai da ya shigar da gwiwar hannun daman, ya shigar da ita. Shi yasa ya ce ash-shara'a fil abudi. Saboda haka yasa idan zaka wanke hannu dole sai gwiwar hannunka ta shigo ciki. Saboda haka ya kamata ma ka lankwasa hannu saboda gwiwar ka samu wankewa hatta ta kasanta. Sai ya ce wal ka'baini, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wanke sawaye, Abu Hurairah ya ce sai da ya shigar da kwabirinsa. Me yake nufi ya shigar da kwabirinsa? Yana nufin alka'abaini bil gusli, sai da ya haura saman idanun sawu, saman idanun sawu, sai da ya haura sama, ba wai daidai idanun sawun ba, sai da ya haura ya shigar da su cikin alwala. Ba wai yana nufin ya yi sama ya taho har kwabri ba ne. Wa abara an zalika bil ishara fil abudi was saqi. Amma sai Abu Hurairah ya amfani da Nu'aymu kai, Nu'aymu bin Abdullah al-Mujmir ya amfani da kalmar al-ishra'u. Al-ishra'u yana nufin al-idkhalu, wato adkhala al-mirfaqaini fil wudu'i.
Wa adkhala al-ka'baini fil ghusli, annabi ya shigar da gwiwoyin hannuwansa ta wajen alwala, kuma ya shigar da idanun sawayensa, ya shigar da su. Saboda haka idan zaka wanke sawu, kar ka bari ruwan ya zo daidai idan sawu, ka ɗan haura saman idan sawu. Ba wai an ce ka kawo har saman kwabrinka ba. Li'annahuma mabadihima, saboda nan ne farkon sawun, sai ka zo saman shi, sai a ce dan abin da ke kasa din gaba ɗaya sawu ne. Wa tatwilul gurra wa tahjil bil muwadhabati ala al wudu'i li kulli salatin wa idamatuhu. Shine al-imam al-Qurtubi ya ce tsawwala tabon alwala, wato shine mutum ya dawwama yana tsare yanda aka bayyana, yana cika alwalarsa a koda yaushe. Fatatulu gurratuhu bi taqwiyati nurin wajhihi, saboda haka yasa idan ka tashi a lahira sai ya zama fuskar ka tana haske. Wa tahjilihi bi tada'ufi nuri a'da'ihi, kafafunka suna haske, ya zamanto Allah ya ƙara ma haske saboda yawan kulawa da mutum yake yi. A taƙaice wannan shine hadisin Abu Huraira. Mun karanta, ya kawo riwayar al-Imam Bukhari, sannan mun ƙara da riwaya ta al-Imam Muslim. Abubuwa guda uku wannan hadisi yake karantar da mu. Abu na farko wanda ya zo ta bayanin malamai da yawa, kamar in ka dubi Umdatul Ahkam, Al-Hafiz Abdul Gani Al-Maqdisi shafin 35 ke cewa al-muradu bi zalika an-nuru alladhi ya'lu wujuhahum. Dama Allah ya faɗa mana yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. A ƙiyama wasu fuskoki suna haske, wasu fuskoki kuma baƙaƙe ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka me ke sa mutum fuskarsa ta yi haske? Me zai sa a lahira ka tashi fuskarka tana haske, hannuwanka suna haske, ƙafafunka suna haske, yawmal qiyama suna haske su da kansu? Saboda haka yasa idan za a hau siradi baka buƙatar aron toci, baka buƙatar fitila, jikinka ma na haske. Har munafikai na cewa ku ɗan jira mu yi amfani da haskenku don mu iya ƙetare siradi. To idan kana son ka samu wannan haske, abin da manzon Allah ya faɗa mana da farko, ka kiyaye alwala. Ka kiyaye alwala. Idan kana kiyaye alwala, to wannan yana cikin khasa'isu hadhihi al-umma, hilyatun nur. Allah zai maka kwalliya, zai maka ado da haske, allati tablugu ma balaga ma'ul wudu. Duk inda ruwan alwala ya isa, wannan hasken zai isa. Wannan shine abu na farko da annabi ke nuna mana. Saboda haka kaga alwala tana da falala, alwala tana da albarka, tana da falala, tana da albarka. Wannan shi yasa ya kawo wannan a farkon bayaninsa game da abin da ya shafi tsarki. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, shin wannan ya taƙaita ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko kuwa musulmai gaba ɗaya tun daga zamanin Annabi Adam har tashin kiyama haka za su tashi? Wannan fahimta ita ce aka samu saɓani a kai. Shin duka musulman duniya daga na farko har ƙarshe suke samun wannan, koko ya taƙaita ga al'ummar Annabi Muhammad? In ka dubi sharhin wannan hadisi, tunda hadisi yana Sahih Bukhari da Muslim, cikin sauƙi da bayanin daga cikin malaman hadisi na farko akwai wanda ake kiransa Al-Husayn bin Al-Hassan Al-Halimi, shekararsa 1043 rabonsa da duniya, Allah ya fi masa. Ya kafa hujja, shi wannan malamin ya kafa hujja da wannan hadisi na muka karanta, ala anna al-wudu'a min khasa'is hadhihi al-ummati. Ita kanta alwala da kake gani yadda muke yi wannan alwalar, Allah ya aiko annabawa da yawa a duniya, amma babu jama'an da suka samu alwala sai daga zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka shar'anta alwala. Shi wannan malamin haka ya faɗa. So shi Ibn Hajar sai ya ce a'a, akwai alwala a zamanin da, babu shakka. Ta ina aka samu alwala a zamanin da? Sai ce to ai akwai hadisin da al-Imam Bukhari ya ruwaito game da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. A lokacin da Annabi Ibrahim ya bar ƙasarsa Iraq, ya yi hijira, ya bar iyayensa, da ya taho Misra, sai ya taras da sarkin garin Idan ka zo gari da kyakkyawar mata sai ya ƙwace. Kuma abin da ya faru kenan, ya tura aka ƙwace matar Annabi Ibrahim, ita ce Saratu. Da aka zo da ita fadarsa, ya yi yunkurin ya taɓa ta. Yunkurin da ya yi a kan zai taɓa ta ɗin nan, lamma hammal maliku bidunuwi minha qamat fatatawabba tatawabba wa tusalli. Sai ita Saratu matar Annabi Ibrahim ta tashi kawai ta nemi ruwa ta yi alwala ta kama sallah. Saboda haka yana miƙa hannunsa zai taɓa ta, sai Allah Maɗaukaki ya sandare hannun nashi. Shine sai Ibn Hajar ya ce to kaga kenan a zamanin Annabi Ibrahim an yi alwala, kaga Saratu ta yi alwala. Saboda haka ba za a ce ita alwala an fara ta ne daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Na ɗaya kenan. Sannan akwai labarin da shi kansa manzon Allah ya bayar, labarin wani mai bauta a zamanin da wanda ake kiransa Juraijun Arrahibu. Juraiju Arrahibu, da yake zamanin da Kiristoci sukan fita bayan gari a je a ta rayuwa a can a daji, mutum ya yi bukka yana bautan Allah, shi ake ce ma Arrahibu. Sai ya zamanto wata mace ta yi zina ta haifi ɗa, sai ta ce ai wannan mai ibadar shi ne uban ɗan. Sarki yasa aka kamo shi, aka zo da shi, ga jama'a sun haɗu, ana ganin malami ne mai ibada ne, kai ya aka yi kai ma wannan mata ciki? Ya ce ita ta ce ni na yi mata ciki. Ya ce e. Sai ya ce to, sai ya ɗebi ruwa ya yi alwala ya yi sallah, sai ya roƙi Allah, ya jinjirin sai ya yi magana. Wanda yana daga cikin labarai da suke nuna jarirai da suka yi magana a tarihin duniya gaba ɗaya. Su kaga ya nuna kenan an samu hadisai waɗanda sun inganta a zamanin da an samu labarin cewa wasu sun yi alwala. Tun da an samu wasu sun yi alwala, ashe alwala ba ta zama hususiyar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ba. Ya nuna cewar dukkan musulmai ne tun daga farko har zuwa ƙarshen duniya. To wannan ita ce fahimtar shi Ibn Hajar, ita ce fahimtar al-Imam Nawawi, zaka gani a Sharh Sahih Muslim juz'i na farko shafin 401. Haka nan ita ce fahimtar Ibn Muflih al-Maqdisi mai littafin Kitabul Furu, yana mujallar na farko shafin 325. Akwai malamai da yawa waɗanda suke ganin ba asalin alwala ba ce, wato alwala ba daga kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aka fara ba, tun annabawan farko akwai alwala. To kuma akwai hadisai da aka samu, ko da dai hadisan ba su inganta ba, don kamar misali Abul Walid Albaji a littafin Almuntaka Sharhul Muwatta, yana mujallar na farko shafin 31, yana cewa laisatil athar fi zalika bil qawiyya. Akwai hadisai da zaka samu ana cewa annabi yayi alwala, annabawa sun yi alwala, sai ce duk waɗannan hadisan ba su inganta daga manzon Allah ba. To haka nan Ibnu Abdul Barri a Kitabu Tamhid, yana mujallar na 20 shafin 259, ya ce fa hadisun, ya ce zakal hadisu da'ifun la yaji'u min wajhin sahihin wa la yuhtaju bihi wa la yuhtaju bi mislihi. Ibnu Taymiyya shi kuma ya ce babu shakka alwala khususiyar al'ummar Annabi Muhammad ne, alwala khususiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ne. Saboda haka kafin zuwan manzon Allah babu alwala. Ya tabbatar da wannan, yana Majmu'u Fatawa mujallar na 23 shafin 168. Akwai hadisi ba shakka da ake ruwaitowa, kamar misali hadisin yana Sunan Ibn Majah, annahu tawadda'a marratan marra wa marratayn marratayn wa salasan salasa. Akwai ranar da annabi yayi alwala sau ɗaya, ya sake yin alwala sau bibbiyu, ya sake yin alwala sau uku uku. To a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sai ya ce haza wudu'i, alwala sau uku uku ɗin nan ita ce alwala na, wa wudu'ul anbiya'i qabli, kuma wannan ita ce alwalar annabawa da suka zo kafin ni. To kaga wannan hadisin da ya inganta ya nuna cewar duk annabawa sun yi alwala. To shine sai Ibn Taymiyya ya ce hadisun da'ifun inda ahlul ilmi bil hadisi. Shi wannan hadisin mai rauni ne, shine wanda Ibn Abdul Barri yake cewa da'ifun la yaji'u Min wajhin sahihin, ta duk riwayar da aka samu na wannan hadisin babu inda ta inganta. Shine wanda ya zo a Sharhul Muwatta, wanda al-Imam al-Baji yake cewa hadisin bai inganta daga manzon Allah ba. Saboda ka la yajuzu al-ihtijaju bi mislihi, ba a kafa hujja da hadisin da bai inganta ba. Walai sai ya ce don haka laisa inda ahlil kitabi khabarun, babu labari ko guda ɗaya a wajen Ahlul kitabi an ahadin min al-anbiya'i, game da wani daga cikin annabawa, annahu kana yatawabba'u wudu al-muslimin, cewa annabawan da suna alwala irin wanda muke a yau. Yace babu wannan hujja din, bi khilafil iktisali min al-janaba, amma kamar wankan janaba akwai, babu shakka duk annabawa magabata su akwai wankan janaba, amma alwalafa da ruwa yanda muke yi, ya ce babu labarin da ya inganta. Fa innahu kana mashru'an, wankan janaba ya kasance an shar'anta ma waɗancan annabawan, walakin lam yakul lahum tayammum idza adimul ma'a. A zamanin da, wato kafin zuwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mutum ya rasa ruwa ba zai yi taimama ba. Daga wani lokaci aka shar'anta taimama? Ya ce hadhihi al'umma, al'ummar Annabi Muhammad ita ce Allah ya fifita ta. Allah ya fifita al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na ɗaya bitayammumi ma'al janabati wal hadathil asgari. Idan janaba ta same ka baka da ruwan wanka, idan ka yi ba haya ko fitsari babu ruwan tsarki, sai Allah ya ce yi taimama kawai sai kai sallah. Wannan ya taƙaita ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya ce wal wudu'u, sannan kuma ita ma alwalan Allah ya fifita al'ummar Annabi Muhammad da ita. Saboda haka wannan ita ce hujja mafi ƙarfi. Shin akwai alwala a zamanin da? Na'am, akwai alwala, amma ba irin wanda muke yi a yanzu ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce al'ummarsa za a kira su a ƙiyama masu fararen goshi, masu fararen sawaye. Saboda me? Sai Annabi ya ce min isbagil wudu'i. Kaga akwai alwalar amma ba a cika ta a zamanin da. A zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ake cika alwala. Saboda haka babu wanda zai baka labarin yadda alwalan annabawan da take. Ba shakka akwai alwalar, kamar yadda aka samu labari yanda Ibn Hajar ba da hujja da labarin Saratu matar Annabi Ibrahim. Akwai alwalar, amma babu wanda zai maka bayanin ga yanda alwalan yake. Ba mamaki tsarin alwalar ba irin namu ba ne. Wannan Annabi bai taɓa bayaninsa ba, kamar yadda Abdulaziz bin Baz yake cewa sallar su ma Annabi bai taɓa gaya mana ba. Saboda haka babu wanda zai baka labarin ga sallar annabawa, ga alwalar annabawa, saboda lokacin ya wuce. Wannan ibadar Allah ya kawar da ita tun da ya aiko annabin ƙarshe, shine Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai. Don haka ka koyi ibadar Annabi Muhammad shine dole. Don haka yasa babu labari game da alwalarsu, game da sallarsu. Amma tun da Annabi ya tabbatar al'ummarsa ce za a riƙa kiransu da wannan, to kaga ya gwada cewar alwalarmu ba irin tasu ba ce. Kuma yana nuna alwalar ma wanda aka cika ta ita ce take albarka da take samar da haske ga wanda ya yi ta. Allah ya samu iya kiyayewa. To sai abu na ƙarshe, ya za mu yi da wannan hadisi? Saboda in ka dubi ƙarshen hadisin akwai kalmar da ta zo, famanistata'a minkum, wanda zai iya an yutila gurratahu, ya tsawwala farin goshinsa, fal yaf'al, to yayi. Ya za mu yi da wannan guri? To wannan umarni, don kaga umarni Annabi yake yi, wanda zai iya tsawwala farin goshinsa da farin kafafunsa, wanda zai iya tsawwalawa sai ya tsawwala. To sai ya zama to malamai sun kasu biyu har yanzu game da fahimtar wannan gurin. Na ɗaya, tunda wannan umarni ne kuma zahiri yana nuna umarnin daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ya nuna cewar idan ka zo alwala kana da damar ka ƙara tsawwala bigiran alwalarka. To in ka dubi Sahihu Muslim, Al-Imam Muslim ma babin da ya yi masa, babin da ya kawo hadisin Abu Huraira, sunan babin kenan, babu istihbabi italatil gurrati wat tahjili, babi akan cewar mustahabi ne a tsawwala tabon alwala na fuska da kuma kafafu. Saboda haka misali idan ka zo wanke kafafu, ka ƙara bigiran wankewar saboda haskenka ya ƙaru. To wannan sai ya zamanto mafi yawan malaman fikihu sun ɗauki wannan, mafi yawa. Mazhabar al-Imam Abu Hanifa gaba ɗaya ma yana daga cikin adabul wudu, yana daga cikin ladubban alwala. Me ladubban alwala? Wato abin da ake so idan ka zo alwala ka yi. Ana son idan ka zo alwala kar ka tsaya ga wankewa zuwa gwiwa, inda hali ka shigar har zuwa hammatanka, ka wanke hannun dama har hammatanka, ka wanke kafa sai ka zo gwiwa. Wannan yana da kyau mazhabar al-Imam Abu Hanifa, saboda wannan umarni na manzon Allah. Ai kaga abin da annabi ya faɗa, wanda zai iya ya tsawwala tabon alwalarsa to ya tsawwala. Saboda haka suka ce tunda annabi ya yi umarni shikenan ya zama abin da ake so. Haka ma mazhabar al-Imam Shafi'i ita ma ta ce babu laifi don ka wuce mahallin alwala, babu laifi. Za ka gani a littafai kamar shi kansa al-Imam Nawawi da yake mazhabarsa mazhabar al-Imam Shafi'i ne, yana da Kitabul Majmu, sharhi da yama al-Muhazzab na al-Imam Shirazi. Idan ka dubi wannan littafin mujallal na farko shafin 458, sai ya ce amma hukumul mas'ala game da cewar mutum zai iya tsawwala wurin alwala, wurin wankewa a alwalarsa, sai ce fattafaqa ashabuna, mu dai almajiran al'imamu Shafi'i mun daidaitu alastihbabi gasli ma fawqal mirfaqaini wal mankibaini. Saboda haka mu masabata al-imamu Shafi'i, in ji shi, ya ce mun daidaitu akan cewar mustahabi ne mutum idan ya zo alwala, idan zai wanke hannunsa kada ya tsaya daidai gwiwa, inda hali ya iso har ƙarshen damtse, sai ya kusa da hammatar shi ko sai ya kawo. Idan ƙafafunsa ne fa, ya wuce idanun sawu ya hauro sama, in ma zai kawo gwiwoyinsa ba laifi ba ne, mustahabi ne saboda wannan umarni. Kuma haka ma a littafinsa Rawdatu Talibin, yana mujallar na farko shafin 171, falgurra, abin da ake nufi da algurra shine guslu muqaddimatir ra'si, a wanke gaban kai, mutum ya wanke gaban kansa, tunda an ce masu fararen goshi, kaga goshi gaban kai ne. Wa safhatil unuqi ma alwajhi, amma idan ya tashi wankewan daga goshin, in ya taho sai ya shigar da gemun har da wuyansa, sai hada da wuya gaba ɗaya ya wanke, saboda wurin, kaga wurin ma zai haske a kiyama. Wata hajil guslu, ya ce gaslu ba'dil abudaini ma'a zira'aini, idan ka zo wanke hannuwa zaka wanke tun daga yatsunka har sai ka shigar da gwiwar hannu ka zo kusa da hammatanka. Wa ba'du saqaini ma'ar rijlaini, idan ka zo wanke kafafu fa zaka wuce idanun sawu sai ka zo rabin kwabri, in ma da hali ka iso gwiwa babu laifi. Kaga masaba biyu, al-Imam Abu Hanifa, al-Imam Shafi, haka ma al-Imam Ahmad bin Hanbal. Masabar Hanbaliya sai zama ta zama kashi biyu. Zaka gani a Kashaful Qina na al-Imam Al-Bahuti, mujallal na farko shafin 101, Kitabul Mughni mujallal na farko shafin 74. Mafi yawan malamai sun ce babu laifi dan ka wanke mahallin alwala fiye da inda sunna ta tsayar, babu laifi. Saboda me? Saboda wannan kalma da ta zo a hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Sai fahimta ta biyu. Fahimta ta biyu ita ce fahimtar al-Imam Malik. Masabar Malikiya tana kan aqidar la tushra'u, ba daidai ba ne idan ka zo alwala ka wuce mahallin da sunna ta karantar, ba daidai ba ne. Karihu ziyadata alal mahallil mafruḍ. Wannan duk littafin Malikiya, manyan littafai zaka gani kamar Hashiyatul Imam Sawi, mujallal na farko shafin 128, At-Taj wal Iklil, mujallal na farko shafin 384, kamar a littafin Hashiyatul Imam Dusuqi, littafin Malikiya ne, yana mujallar na farko shafin 103, zaka ga an rubuta wala tundabu italatul gurra, ba mustahabi ba ne ka wuce ka tsawwala wato mahallin alwala, wurin wankewa alwala.
Wa hiya ziyadatu ala ghusli a'dha'il wudu. Ba a son kai ƙari ta wajen wanke gaɓuɓɓa ala mahallin fardi, akan muhallin farilla. Bal yukrahu, ba ma ba a so ba, makaruhi ne, ba daidai ba ne a mazhaba ta Imam Malik. Me yasa? Sai suka ce li'annahu min al-guluwi fi din, yana daga wuce iyaka ga addinin Allah. Wa inna ma yundabu dawamu tahara wa tajdid. To idan da suka faɗi haka, sai aka ce to ya za mu yi da hadisin Abu Huraira, man istata'a minkum an yutila ghurratahu, wanda zai iya tsawwala farin goshinsa to ya tsawwala. Sai suka ce abin da ake nufi shine ka dawwama kana alwala mai kyau, wa tajdidu, kuma duk sa'ilin da lokacin ibada yayi, in ma da hali ka sake alwalan, ko da kana da wata alwala. Misali, kana da alwala sallar maghrib, idan isha ta zo kar ka ce wannan alwala ta maghrib ta isa, ka sake yin ta isha. Me yasa? Saboda in ka sake yin ta isha ka ƙara ma kanka batir kenan wanda zai sa a samu hasken mai yawa. Idan ka tsaya ga alwalar magariba babu laifi, amma dai hasken ba zai kai ga wanda ya sake alwala kafin ya yi sallar isha'i ba. Wannan shine abin da hadisi yake karantarwa. Wannan fahimtar malikiya kenan. Kaga an samu fahimta kashi biyu kenan. Mafi yawan malamai suna cewa babu laifi don ka wanke wurin wankewa a alwala fiye da mahallul fardi. Al-imam Abu Hanifa, al-imam Shafi, al-imam Ahmad bin Hanbal ala qawlin. Amma mazhabar al-imam Malik kada a wuce. Wallahi fahimta mafi inganci ita ce ta al-imam Malik. Ba daidai ba ne musulmi ya wuce mahallin alwala. Ba daidai ba ne musulmi ya wuce mahallin alwala wanda shari'a ta tabbatar. Kuma wannan shine abin da Ibn Taymiyya ya zaɓa. Zaka gani a littafinsa al-Ikhtiyaratul Fiqhiyya, yana shafi na 10, ya ce wala yustahabbu italatul gurrati wa huwa mazhabu Malikin wa riwayatun an Ahmada. Ba daidai ba ne musulmi idan ya zo alwala ya wuce mahallin wankewa na farilla. Wannan ita ce fahimtar Imam Malik da kuma kauli da aka samu na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ba Ibn Taymiyya kadai ba, almajirinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya zaka gani a littafansa daban-daban, kamar misali Zadul Ma'ad a farkon mujallar na farko zaka gani da yake magana akan alwala ya taɓo bayani akan italatul garra, yana mujallar na farko shafin 196. To sai mu dawo, me yasa aka ce babu kyau ka wuce mahallin farilla idan kana alwala? Kaga kenan ba za mu yi aiki da wancan maganan ba. Me yasa? Akwai hujja babu shakka. Wannan kalmar da ta zo a ƙarshen hadisin nan, man istata'a minkum, wanda zai iya a cikinku an yutila gurratahu, ya tsawwala farin goshinsa, fal yaf'al, to ya aikata. Wannan kalmar su waɗancan malamai sun ɗauka kalmar manzon Allah ce, amma haƙiƙatan kalmar ba ta Annabi Muhammad ba ce sallallahu alaihi wasallam. Ana kiran wannan da suna mudraja fil hadisi, an cusa kalmar ne a cikin maganar manzon Allah. Wato abin da ya kamata mu sani mu a yanzu a zamanin yau da yake an samu ci gaba, idan ka rubuta littafi, idan kana ba da labarin wani, za ka iya bambanta maganarsa da maganarka ta alamomi da yawa, ko a sa naka a cikin bracket ko ka sa shi a ƙasan littafin ka yi mar alama. Mutanen farko ba su da wannan. Saboda haka idan mutum yana so ya sharhi akan maganar annabi, sai ya haɗa sharhin nasa da maganar manzon Allah. Idan mai karatu ya zo sai ya kasa bambanta wacce ce maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ce maganar mai riwaya. To wannan shi isa ake samun al-idraj fil hadisi. Zaka ji an ce an shigar da wata magana cikin maganar manzon Allah, ba wai da gangan ba ne, an shigar saboda a fassara ko dan a kwadaitar. Asalin wannan ya taho da min kauli Abi Huraira, maganar Abu Huraira ne shi kansa, ba maganar annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce. Me yasa muka ce haka? Misali in ka duba Fathul Bari a mujallar na farko shafin 236, Ibn Hajar ya hutar da mu saboda ya ce ya yi ƙoƙari ya bi ya tattaro riwayoyi da aka samu daga Abu Huraira gaba ɗaya, ya tattara su.
Saboda an riga an san almajiran Abu Huraira waɗanda suka ruwaito hadisin. Ya ce lam ara hadhihi jumla fi riwayati ahadin mimman rawa hadha alhadith min as-sahaba wa hum ashara wala mimman rawahu an Abi Huraira. Daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya ruwaito wannan hadisin babu wanda ya kawo kalmar wanda zai iya ya ƙara tsawon wato hasken fuskarsa, babu wanda ya shigar da wannan daga cikin riwayoyin sahabban manzon Allah. Almajiran Abu Huraira waɗanda suka ruwaito hadisin karkab babu wanda ya zo da wannan kalma sai Nu'aimu bin Abdullahi al-Mujmir. A riwayarsa aka samu, shine kadai a riwayarsa aka samu wannan kalma. Ya zama to riwayarsa kuma al-Imam Bukhari ya ɗauka, al-Imam Muslim ya ɗauka. To ba shakka wannan shine abin da ya tabbata, saboda inda a ce maganar daga Annabi sallallahu alaihi wasallam take, sauran sahabbai da suka ruwaito hadisin za a samu kalmar a cikin riwayoyinsu. Sannan sauran almajiran Abu Hurairah da suka ruwaito hadisin daga wurinsa za a samu dukkansu kowa ya kawo wannan kalma. Amma sai ya zama riwayar almajirinsa ɗaya tak shine Nu'aymu bin Abdullahi al-Mujmir, ita ce take ɗauke da wannan ƙari da aka samu. To wannan bayanin Ibn Taymiyyah kenan, wanda shi yana daga cikin hujjojin da ya kafa. Zaka gani a Majmu'u Fatawa a mujallar na farko shafi na 238, ya ce bal hadha min kalami Abi Huraira, wannan maganar ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ce, maganar ta Abu Huraira ce, amma ja'a mudrajan fi ba'd al ahadith, sai ya zama an cusa maganar Abu Huraira a ƙarshen maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama kamar Annabi ne ya faɗi maganar tun daga farko har ƙarshe. Wa inna ma qala annabi, me Annabi ya faɗa? Ga iyakar abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum ta'tuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin min atharil wudu'i. Shikenan, wannan iyakar maganar manzon Allah kenan. Ya gaya masahabbai za a tada ku a ƙiyama kuna da fararen goshi da fararen sawaye. Me dalili? Yace saboda tasirin alwala. Shikenan. To shi Abu Huraira da ya ji wannan sai shi kuma ya kwadaitar da almajiransa, sai ya ce musu famanistata'a minkum, wanda zai iya a cikinku ya tsawwala alamar taban alwalarsa ya tsawwala. Kaga shi Abu Huraira yana kwadaitarwa saboda maganar da ya rawaito ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana yatawaddau hatta, wato wannan fahimtar sa ne, kuma ba Annabi ba ne ya ce masa yayi, fahimtar sa ne. Kana yatawaddau, saboda haka Abu Huraira in ya tashi alwala hatta ya shar'a fil abdi wa saqi, sai ya shigar da damtsan hannunsa. Idan wanke kafa ne sai ya hada da kwabri. Wato idan aka ce ma za a tashi da haske, ai ba za ka yi wasa ba. Shi yasa Abu Hurairah ya dage yana karawa, amma ba Annabi ya sa shi ba. Shi yasa ne sai Abu Hurairah ya ce man istata'a an yutila ghurratahu falyaf'al, wanda zai iya tsawwalawa yayi fa, saboda haske za a samu a kiyama. Kaga kwadaitarwa yake. Shine sai Ibn Taymiya ya ce zanna man zanna anna guslal abd min italati al-ghurra wa hadha la ma'na lahu. Shine idan mutum ya karanta hadisin sai yayi tsammani kamar duka maganar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, cewa a tsawwala hasken fuska, a tsawwala hasken sawaye. Ya ce to kamar hasken sawaye za ka yi, amma na fuska ya za ka yi ka ƙara shi. Fa innal gurratu fil wajhi la fil yadi war rijli. Tunda Annabi ya ba da misali da doki, yanda ake samun doki yana da farin goshi, ya za a yi ka ƙara gurra tunda iyaka a goshi yake? Kaga ba zai yiwu ba. Wa inna ma fil yadi war rijli al hajla, farin kafafu yana kasancewa a sawayen doki, amma farin goshi yana kasancewa a goshi ne. Saboda haka ya za a yi ka ƙara farin goshin naka? Ba zai yiwu ba. To haka nan Ibnul Qayyim al-Jawziya shi ma akwai littafinsa Kitabul Arwahi a juz'i na farko shafin 147, ya ce cewar man istata'a minkum an yutila ghurratahu wa tahjilahu falyaf'al, wanda zai iya tsawwala hasken goshinsa ko ku hasken sawayensa yayi. Sai Ibnul Qayyim ya ce fa hadhihi ziyadatu mudraja, wannan ƙarin cusa shi aka yi a cikin hadisin manzon Allah.
Fil hadisi min kalami Abi Huraira, magana ta Abu Huraira ce ba ta manzon Allah ba. Yace la minan nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayyana zalika ghayr wahid min al-huffazi, ba malamai ɗaya ba, masana hadisi ba ɗaya ba ba biyu ba, sun tabbatar da cewa wannan maganar ba daga annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam, maganar Abu Huraira ce. Zaka gani a riwayar da ta zo a littafin al-Musnad ta bayanin al-Imam Ahmad, yana kuma silsilatu da'ifa hadisi na 1030, wanda shi da kansa Nu'aimu din ya faɗa, wanda ya rawaito wannan lafazi, saboda almajiran Abu Hurairan babu wanda ya kawo lafazin nan sai shi. Ya ce fala adiri, Abu Huraira ya gaya mana ba shakka, man istata'a minkum an yutila gurratahu wa tahjilahu falyaf'al, amma ni ban sani ba, shin wannan maganar min kalamin nabiyyi, tana daga maganar annabin ne, aw shay'in qalahu Abu Huraira min indihi, ko wannan magana ce wanda Abu Huraira ya faɗa daga fahimtarsa, wato yana kwadaitarwa. To wanda shine abin da shi Ibn Taymiya yake cewa hadhihi lafza, wannan lafazin la yumkin an takuna min kalami rasulillah, ba zai taɓa yiwuwa ya kasance maganar manzon Allah ba ce. Kuma Ibn al-Qayyim Jawziya kaga a littafinsa Kitabul Hadil Arwahi ya yi magana kan wannan hadisi. Akwai kuma Kitabun Nuniya, za ka gani a juz'i na biyu shafin 542, da kuma littafinsa Zadul Ma'ad, yana mujallar na farko shafin 196. Ba malami ɗaya ba, malamai da yawa sun tabbatar wannan kalmar shigar da ita kai. Daga cikin malaman ma akwai mai littafin nan da muke karantawa, kamar yadda ya kawo mana wannan hadisin, al-Imamul Munziri. In ka samu littafinsa asali at-Targhib wa Tarhib, nashi littafin, a juz'i na farko shafin 122, da ya kawo hadisin sai ya ce wannan kalmar ba daga manzon Allah ba ce, maganar Abu Huraira ce aka shigar da ita. Hakanan Muhammad Nasiruddin Al-Albani, wanda yana Silsilatu Da'ifa hadisi na 1030, yana Irwa'ul Ghalil hadisi na 94. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Idan ka tashi alwala, kada ka wuce gwiwar hannunka, amma ka'ida ne ka shigar da gwiwar hannu, kar ka wuce. Idan ka tashi alwala, kada ka wuce idanun sawunka. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. Me yasa muka ce fahimta mafi inganci? Bari mu karanta hadisi na ƙarshe, hadisi na gaba. Ya ce wa an Abi Hazim, an karɓo hadisi nan daga Abu Hazim. Shi Abu Hazim ɗin nan ana kiransa Salmanu Maula Azza al-Ashja'iyya. Waɗanda suke da alkuniya ta Abu Hazim suna da ɗan dama a cikin tabi'ai, amma wannan shine almajirin Abu Huraira, Salmanu Maula Azzat al-Ashja'iyya. Kaga wannan riwayar ba kamar wancan bace. Wancan riwaya ce ta Abu Nu'aym bin Abdullahi al-Mujmir, almajirin Abu Huraira. Wannan kuma riwayar Abu Hazim. Shi Abu Hazim ya ce kuntu khalfa Abi Huraira, na kasance ina bayan Abu Huraira. Wato akwai wani lokaci da na zo bayan Abu Huraira, wa huwa yatawadda'u li salati, yana alwala don zai yi sallah. Shi Abu Huraira bai sani ba yana alwala. Fakana ya muddu yadahu, sai yana miƙar da hannunsa. Idan zai wanke sai ya miƙa dama, in ya miƙa hatta tabluga ibtahu, saboda ka in ya tashi wanke daman sai ya iso hammata, sannan ya koma sama. Gaba ɗaya hannun tun daga hammata har zuwa yatsu yake wankewa. To amma almajirin nasa yana ta bayan shi. Faƙultu lahu, sai na ce mar ya Aba Huraira, ma hazal wudu, wannan kuma wani alwala kenan? In ji almajirin. Ka ce an wanke tun daga yatsu har hammata. Ma hazal wudu? Faƙala, sai Abu Huraira ce ya bani Farruha, ya ku ‘ya'yan Farrukh, antum hahuna, ashe kuna nan? Ai ban sani ba. Ashe kaga Abu Huraira da ya san yana gani ba zai ba. Yace ya ku ‘ya'yan Farrukh. Wane ne Farrukh? In ka dubi Sharhun Nawawi ga wannan hadisin, yana mujallar na 3 shafin 140, ya ce balagana annahu kana min waladi Ibrahim. Asali Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Isma'il, shine ɗansa na fari, ya zo ya haifi Annabi Ishaq. To ba iyakan ‘ya'yansa ba kenan.
Daga cikin ‘ya'yan Annabi Ibrahim akwai wanda ake kiransa Farrukh. Kasura nasluhu wa nama adadu, ya kasance shi ma yana da zuriya wanda kuma tana da yawa, su ke tsakiyar shibhul jazira, su ake kira al'ajam alladhina lahum fi wasatil biladi, suna tsakiyar ƙasar Larabawa, to akan kira su ajami, akan kira su Banu Farrukh. Shine Abu Hurairah ce, a'a, ya ku yaran Farruhu, wato jikokin Annabi Ibrahim, ashe kuna nan? Me ya ce a gaba? Lau alimtu annakum hahuna, da na san kuna nan, ma tawabba'tu hazal wudu'a, da ban yi irin wannan alwalan ba. To kaga wanda ya rawaito mana hadisin, in zaka ƙara gashi da kansa yake cewa kar a wuce ko? Sai ya ce sami'tu khalili, na ji masoyina Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kulu, yana cewa tablugu hiliyatu minal mu'min, adon mumini, adon mumini, kwalliyar mumini, tufafin mumini yana isa haithu ya bulugul wudu'u, inda alwalarsa take isa. Ina ne adon mumini yake isa? Kar ya wuce idan sawu, saboda manzon Allah ya tabbatar ma asfala min alka'abaini, wanda duk tufafin da ya wuce idan sawu, manzon Allah ya ce fafin nari, wuta ne. Saboda haka ba daidai ba ne musulmi ya ringa jan tufafinsa a ƙasa. To tufafinka yana isa inda alwalarka take isa. Kaga yana nuna cewa tufafinka kar ya wuce idan sawu, alwalarka kar ta haura idan sawu. Kaga da kansa ya ce na ji masoyina ya faɗi wannan. To yanzu mun samu hadisi daga manzon Allah yana tabbatar mana haddi na alwala. Kuma wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu tablugul hilyatu haythu yablugul wudu. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, hadisin 250, kuma ya zo a Sahih Bukhari, babu naqdi suwari. Hadisin ya zo a Sahih Bukhari, babu naqdi suwari. Yanda hadisin ya zo kuma ta riwayar Abu Zur'ata bin Amrin al-Bajali, wanda shi ma yana cikin almajiran Abu Huraira. Kaga na uku kenan banda Abu Hazim. Shi al-Imam Bukhari da ya kawo riwaya ta biyu, maimakon ya kawo riwayar Abu Hazim, sai ya kawo riwayar Abu Zur'ata ibn Amrin al-Bajali min siqati tabi'ina wa ulama'ihim, wanda yana cikin malamai a zamanin tabi'ai. Yace da kaltu ma Abi Huraira daran bil Madina, wata rana mun shiga wani gida da ni da Abu Huraira a garin Madina. Fara'a a alaha musawwiran yusawwir. Da muka shiga gidan, sai Abu Huraira ya ga wani mutum yana zana halittu, yana zane-zane. Wato akwai wanda yake zana halittu masu rai. Da Abu Huraira ya gan shi yana zana halittu masu rai, sai ya ce sami'tu Rasulullah ya ƙul, na ji manzon Allah yana cewa waman azlamu mimman zahaba ya khluqu bi khalqi, waye ya fi zalunci akan wanda ya tafi yana halitta irin nawa? Sai annabi ya ce fal yakhluqu habba wal yakhluqu zarra. Saboda haka tunda za su kwaikwayi halittar Allah, to su halicci ƙwayar hatsi in zai yiwu, su halicci ƙwayar masara ko ta dawa. Idan za ka iya, idan za ka kwaikwayi Allah ta wajen zane, za ka kwaikwayi halittarsa, to ka yi halittar mana kamar da shi Allah ya yi. Shi ne al'imamu Nawawi yake cewa falyakhluqu zarratan fiha ruhun. Tunda kana ganin za ka zana wani abu na halittar Allah, to sai Allah ya ce me zai hana ka halicci ƙwaya guda ɗaya na masara, ya zama ka sa mata rai yanda za ta tsiro da kanta, ta tasarrafu bi nafsiha ka hadhihi zarra, kamar yadda aka samu ƙwayan hatsi da ake shuka ya fito da kansa, allati hiya khalqullahi ta'ala. Wa kadhalika idan ka ce za ka kwaikwayi halittar Allah, tunda zane kwaikwayon halittar Allah ne, to me zai hana ka halicci ƙwayar hatsi guda ɗaya? An ba da misali ne da ƙwayar hatsi saboda nuna maka ɗan adam ba zai iya ba, ba zai taɓa iyawa ba. Yasa yake cewa wa hadha amru ta'jizin, amru ta'jizin. Ta Abu Huraira da ya faɗi wannan kalma, kaga yana gwada cewar bai ji daɗin ganin mutumin nan yana zana halittun Allah ba. To summa da abi taurin, sai Abu Huraira ce ku kawo min babban kofi na ruwa. Sai aka kawo mishi ruwa, fagasala yadaihi, Sai ya wanke hannuwansa hatta balaga ibtahu, sai da ya iso hammata. Faƙultu, ni kuma sai na ce, ya Aba Huraira, a shay'un sami'tahu min rasulillah? To wannan alwala da kai ni da ban taɓa gani ba, in ji wannan almajirin shi ma. Kaga duk almajiran Abu Huraira babu wanda bai ni mamakin irin alwalarsa ba. Ya ce ko dai kana da wata magana da ka ji ta ne daga wajen Annabi? In ji shi wannan, shi ne ake kira Abu Zur'a. Ƙala, sai ya ce eh, akwai maganar da na ji daga wajen Annabi, amma ba alwalar da nake ba ne. Abin da na ji Annabi ya faɗa, muntahal hiliyati, iyakar alwalarka ta tsaya daidai inda adonka ya isa. Kaga Abu Huraira ya tabbatar kar a wuce idan sawu, kar a wuce gwiwar hannu idan an zo alwala. Amma shi yana yi. Me yasa Abu Huraira yake yi wannan? Fahimtarsa ce. Dan ana samun fahimta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, haske ne mutum zai samu a ranar tashin kiyama. Tunda mutum zai samu haske a ranar tashin kiyama, Abu Huraira yana ganin yana son haskensa ya tashi da yawa, kuma yana ga kamar hakan ba laifi ba ne, amma kuma baya son a gani. Me yasa baya son a gani? Wannan ya nuna maka cewar ya sani abin da yake aikatawa ya saba ma nassin abin da shi yake ruwaitowa. Saboda haka tun da fahimtarsa ne, bai son wani ya hau wannan fahimtar don kar ya koma kan kuskure. Wannan ya zo ta bayanin malaman da suka yi sharhin wannan hadisin, kamar al-Imam Nawawi a juz'i na shafin 140, sharhu Sahihi Muslim, ya ce inna ma arada Abu Huraira bi kalamihi haza, abin da yasa Abu Huraira ya faɗi wannan, innahu la yanbaghi liman yuktada bihi idza tarakhasa fi amrin li darura. Dalilin haka ma yasa malamai suke cewa idan kai malami kana da wata fahimta, fahimtar da take nuna wani sassauci ga al'amari, aw tashaddada fihi liwaswasa aw li itiqadihi fi dhalika mazhaba, ko saboda fahimtar ka fahimta ce wanda Allah ya baka amma ta saba ma fahimtar mafi yawan mutane, ko kuwa saboda wasuwasi, idan mutum yana da cutar wasuwasi, to idan malami ne kar ya zama yana aikata abinsa a gaban ɗalibai don za su ɗauka wannan aikin shi ma ibada ne. An yaf'alahu bi hadaratil ammatil jahala, kar kai wannan abin a gaban mutane. Saboda haka yasa shi Abu Huraira idan zai alwalan yakan so yayi ba kowa. Kai kaga wancan Abu Hazim da ya ga yana alwalan yake cewa wannan kuma fa, sai ce ai da na san kana nan da ban yi ba. Kaga Abu Huraira yana ɓuya kafin yayi wannan alwala don fahimtar sa ne. To wannan haka ma ya zo ta bayanin al-Imam al-Qurtubi a littafin al-Mufhim, yana mujallal na farko shafi na 498. Kana Abu Huraira ta yablugu bil wudu'i ibtayhi wa saqaihi. Babu shakka Abu Huraira in ya tashi alwala yakan isa hammatarsa in zai wanke hannu, kafafa sai ya iso gwiwa. Wa hadha al-fi'lu minhu mazhabun lahu. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan mazhabarsa ce, fahimtarsa ce, amma shi da kansa ga hadisin da ya rawaito. Shi yasa malamin nan sai ya fara kawo wancan hadisin, sannan sai ya kawo mana wannan hadisin a ƙarshe don ya nuna maka cewa wannan hadisin na ƙarshe shine mafi inganci. Kar mu manta cewa ita alwala Allah da kansa ya shar'anta mana inda za mu isa, wanda yana Suratul Ma'ida aya ta 6. Allah Maɗaukaki ya ce, ya ayyuhallazina amanu idza qumtum ila salati, ya ku waɗanda suka yi imani idan kun tashi za ku yi sallah, fagsilu wujuhakum, sai ku wanke fuskokinku, wa aydiyakum, da hannuwanku. Sai Allah ya ce ilal marafiki. Kaga Allah da kansa ya ce ku wanke hannuwanku zuwa gwiwoyi. To in ka ɗauki wannan aya zuwa gwiwa Alƙur'ani ya nuna, amma sai hadisin manzon Allah ya nuna ashe gwiwar ita kanta za a shigar da ita. Shine hadisin Abu Hurairah da muka karanta. Allah madaukake ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafa kawunanku. Da aka zo wanke kafafa sai Allah ya ce wa arjulakum ilal ka'baini, ku wanke kafafu zuwa idanun sawu. So kaga inda duk ka wuce wannan ka tabbata ka saba ma ayar Alqur'ani. Bare duka hadisan manzon Allah sun tabbatar mana alwalar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta dace da wannan ayar ta Suratul Ma'ida. Manzon Allah idan ya tashi alwala iyakar inda yake wanke hannunsa shine zuwa gwiwa. Idan ya tashi wanke sawu baya wankewa sama da idanun sawu.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.